Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Abubakar Kolo, wato chef My Slush Life.
My Slush Life.
My Slush Life.
Salamu alaikum, ina wuni.
Lafiya lau, ina gajiya.
So happy. I'm so happy to be here. Na ji daɗi da kuka inviting ina nan.
Masha Allah.
It's a privilege.
Masha Allah, we're glad you're here.
Yeah, it's really a privilege, honestly.
Ko za ka fara da gabatar mana da kanka?
Okay. Sunana Abubakar Kolo. Ni I'm 28 years old. Sai kuma I've always have interest akan girki. Ina son girki sosai right from day one. I think na fara girki tun ina around shekara 11, tun lokacin mama na ma ba ta so. Haka zan je in yi da kayan girkin ta babbata mata kitchen, but dai I will sha cook. A zo a mun faɗa ba zai hana ni in kasa yi in ƙara yi the next day ba. Har muka zo certain point inda na gama jami'a zan tafi, na gama high school zan tafi jami'a.
Ka gama sakandare?
Yes, zan tafi jami'a. So I remember muka having conversation with mama na, ta ce me nake son in yi. Sai na ce a cikin girki ko kuma fashion designing. Ta kai ni Turkey, na je na fara interior design. Ni lokacin da na zaɓa interior design ɗin ma, kawai ina duba anything that has creativity. Da na ga interior design architecture, sai na ce bari je interior design. I didn't even know a lokacin interior design wani toxic environment ne, ban sani ba.
Abu ne mai wahala.
So da ta kai ni Turkey lokacin interior design, lokacin da na je gaskiya I didn't give it the attention that she needed. Na fara sai da cupcakes a hostel. I can remember na cupcake. I can remember na cupcake ila da rana kafin a gaba ya sani na fara advertising a cikin hostel, an fara placing order kafin dare ya kare. Like all the time. Na gama daga nan na tafi Jordan. Ina zuwa Jordan.
Baka A'a, ka gama kuma ko kuma baka gama?
Na bari.
Yawwa to.
Ok, amma je Turkey gaskiya ba wai bari ne ba, tunda lokacin an yi coup sai aka min canceling residency na. Na bari sai na koma Jordan. To na koma Jordan ma shi ma the same thing. An kai ni makaranta, but my focus was on business in general. So lokacin sai na fara skincare business, sunan shi Slush Bell. Tun daga Jordan. To lokacin da ake san ma maman nawa, duk da na san na caja mata kai, she's a really supportive person. Da na yi first batch of ingredient na, I think an tura min pocket money na using 20 JD lokacin. Muka je kasuwa muka siyo abubuwan da few friends ina muka yi muka tura Nigeria. So mama ne ma ta dinga sa sticker da talla da abubuwa, like literally.
Ikon Allah.
Ita ce gaskiya ta anything, ita ce push ɗin. So as ina yin skincare in kuma lokacin ina yin, lokacin I don't really understand ko food blogging ne, but sai ina girki kuma ina posting a story. Kawai dai an dai san duk wanda ya sani ya san ya zo gidana zan mai girki. Idan ina son girki kuma zan mai girki mai kyau, ba kawai normal abinci ba. So kowa ya sani da abinci.
Da abinci.
Yes. Muka yi ban gama da Jordan in ba, na bar Jordan.
Kuma Kuma dai nan ma ka ce ba ka yi.
Na dawo Nigeria. Still ba gama ba. Still ya bala ce ba a yi. Na dawo Nigeria, wanne ne ma ta ƙara sa ni next Baze University. Ina ji Baze ba ma yi semester ɗaya ba. Shi ma ɗin na bari, na je Kaduna, wani abu da ya kai ni Kaduna, na je na dawo. To muna dawowa sai na ƙara tada maganan culinary school. Sai nake ce mata ni fa mama culinary school ɗin nan nake so. Don tun a Kaduna ma da ta zo nake ce mata ni girki nake son yi, abin da nake son yi kawai, dan Allah ki bari in je. Sai ta ce kuma me za ka yi, ka gama makaranta first ka je ka yi. Ta ƙara sa ni a Nile.
Hayya. Bawa baiwar Allah. Ta Ta yi ƙoƙari.
Ta yi ƙoƙari. Ta yi ƙoƙari kuma ba taɓa giving up ba. Ta sa ni a Nile. To a Nile ɗin ne ban ma bari ta yi asaran kuɗinta ba.
Kuɗinta ba.
Na yi stopping registration ɗin sai na biya ma kaina culinary school.
Da kuɗinta?
Da kuɗina. Kuɗinta yana nan account ɗin na.
Ai,
Kuɗinta yana nan account ɗin na. Sai na biya ma kaina culinary school.
Makarantar koyon girki kenan.
Yes, inda na je kenan. To kafin da bayan na biya sai na yi na ɗan addu'o'i na da abubuwa, sai na je na same ta on a very fateful day. Ni har yau ranar yana ban mamaki cause na san da take son karatu, na san da kuma take da make sure duka yaranta kowa ya karatu. For one of her yara na ƙarshe zo ya ce mata zai bar makaranta, kawai na san I was expecting faɗa, disaster. Wallahi da na mata magana but I really really prayed before kafin je wajen ta, irin na ce inda Allah alkhairi ne ta yi accepting kuma ya tafi nono. Ina zuwa kuwa na tambaye ta, na ce mata mama wannan abun kin wasting kuɗi tun daga Turkey aka zo Jordan duk na mata bayan, na ce ma ban da interest ne ni wallahi na san ba zan yi degree ba tun 2014 da na gama secondary school.
Makaranta.
Na riga na san me nake, na riga na san I'm going to do something related to social media. So right from day one da ake kowa ke choosing career, ni na san Abin da nake son yi.
Ga abin da nake so.
But lokacin gaskiya nobody believed me. So tun daga lokacin sai ta yi accepting, ta ce min in je in yi, Allah ya sa albarka. Muka je makaranta muka yi deferring mata makarantar ma ta yi ta yi in haƙura ko tunda ina son business canja. Ta kira maman nawa, maman ta ce mata ta yi ta yi ita ma ɗin, amma da yaro ya nuna ga abin da yake so, a certain point dole ka bar shi.
so a yi haƙuri.
Wala aka ta bani na je nan.
To da aka je makarantar koyon girki sai aka yaya?
A wannan ka an bashi attention 100% an bashi.
An yi yayi kyau.
An bashi ya kyau. Yanzu abin da ya rage min kawai a school din in signature dish ina karɓar certificate ina.
To amma an ce min kana da kaman wurin sai da abinci ma naka na kanka.
Yes. Muna da last 5 months na buɗe seafood truck. Ni da wata partner.
Mene seafood truck?
Truck ɗin seafood na kayan ruwa. Kayan abinci ruwa irin su prawns, su shrimp, su calamari.
Dangin su kifi kenan.
Yawwa, komai na ruwa muna siyarwa. To mun buɗe, sunan shi Talvoro. Mun buɗe nan a nan Truck Central last 5 months. Sai kuma bayan nan ina da pastry business launches. Shi na kayan fulawa ne, muna yin desserts ma biki, kuma regularly da an fi sanin mu da donuts.
Me yasa girki?
Yana sa ni in ji ni kaman complete, irin na cika haka, irin na kai where I want to be. So it's really, ina da interest in girki gaskiya sosai, kuma it's a therapy gaskiya.
Mu 'yan arewa mun ɗauki namiji yana girki kaman wani abin da
Yeah, na going through that.
Yawwa, yaya abin yake yanzu haka?
Na ɗan kai wani waje a industry in gaskiya.
Samu ci gaba?
Yes, maganganun ba kaman da ba ne.
Farko da aka fara ba.
But at the beginning da na fara su posting ko a Jordan din, gaskiya maganganu ya yawa, dan kafin ma lokacin post ne ma kawai zan abincin posting, amma shi ma sai da aka sanar aka kira gida aka gaya ya dawo wani situation. Kuma kai posting a social media, kawai wani namiji ya zo ya ma comment yana cewa kana abu kan mata kawai dan kana girki, kuma ba wai wani abu kake ba, kawai girkin da kake yi. So akwai irin wa'annan lokacin, amma gaskiya yanzu babu. Kuma yanzu ma in na gani I just laugh over it because alhamdulillah gaskiya.
Ana samun kuɗi kenan?
Ana samu. Business ne mai kyau. Ko duk wani ce zai shiga food business, zan push din shi shiga food business. Business ne mai kyau.
Bayan girkin babu wani abin da kake girki kawai kake yi?
Muna aiki da 'yan restaurant, wani a ce wani yana son ya buɗe restaurant ko kuma ko da small business ne ma, mu mai creating package na small business da manya-manyan business, because I feel like su small business ba su attention din. Kamar za a yi ana tunanin consultation dole sai zaka buɗe babban waje, amma ko a kitchen ɗinka zaka kira a zo a ma consultation, a tsara ma menu da abubuwa, ka biya. Amma main package ɗin na consultation, za mu muke menu generation, za mu ga shirya menu, every single thing da za su a menu za mu haɗa shi.
Duk abincin da za a ci kenan.
Yes. Kuma bear in mind, duk abin da muka sa a menu ɗin nan zai zama very original to your own business ne, ba wai za mu kwafa daga wani waje ba.
Babu maganan yin makaranta kenan dai kwata-kwata dai, duk da gashi nan ka zo ka kafa kanka ka tsaya, babu wani batun ko da online ne ka je ka yi digiri a wani abu?
So na yanke shawaran zan je in degree a Canada. Shi course ɗin shekara 2 za a koya muku a girki, da second year za a koya muku finance.
Ɗayan shekara 2.
Ɗayan shekara 2 kuma za a koya muku finance.
Shine yanda ake sarrafa kuɗi.
Yawa, yanda ake sarrafa kuɗi. So shine kaɗai course ɗin da na gani wanda zan samu yin abin da nake so, kuma aka koya min da ake sarrafa kuɗi, it's abin da zai taimaki wannan ɗina, kuma zan samu degree ɗin.
Sana'an ne. Kuma za ka samu su digiri.
Yawa, to yanzu na samu abin da Yawa, hankali na ya kwanta shi.
kake so ka yi. Amma baka sa ranar da za ka je ka yi ba.
Ban sa, amma ba zai wuce next year ba. Ƙarshen next year. Zuwa ƙarshen next year an fara process ɗin da zan yi.
Insha Allah. Kana da zimman ka faɗaɗa ka fita daga Truck Central, tunda ka ce kuna da wajen yin su abincin dangin kifi.
Yeah.
Na dangin kifin ma dai.
Okay.
Kana so ka buɗe restaurant babba a cikin Abuja wanda shi abin da kaɗai ake a wurin kenan?
Yes. Ba restaurant ba. Tun yanzu ina da, zan iya cewa ina da branch a Abuja.
Truck.
So muna da burin buɗe a Kano, Kaduna, a Lagos, duk inda ƙarfin mu ta kai.
Duka kuma trucks ɗin zaka saka?
Duka trucks ne for Talvoro. Zai zama truck.
Na gane.
So ko da an buɗe restaurant zai zama wani business ne daban. But shi Talvoro zai tsaya a truck.
To shi kuma pastries ɗin fa?
Shi pastry yanzu muna plan, ina shiryawa zuwa February zan dawo da zan buɗe bakery ina. Dan kisan a gida na fara daga kitchen ɗin mama.
Masha Allah.
Har na kori, na tura masu aikin ta sama, na using BQ ɗinsu inda suke zama baya, na dawo da shi bakery. Yanzu alhamdulillah za mu yi moving waje insha Allah zuwa February.
Masha Allah. Ka samu wurin ka kenan zaka yi naka bakery ɗin.
Yes.
So
Za a kulle shi na Truck Central ne ko kuma zai zama?
No, Na Truck Central ai shi seafood ne, wani business ne daban.
Dama babu shi bakery din a Truck Central kenan?
Yes, babu.
Oh, na gane.
Shi wannan kawai zai tsaya bakery ne haka, muna normal deliveries na shi.
Na gane.
Maybe bayan shekara ɗaya ko biyu haka zan so in cafe in lunches. But yanzu dai zai tsaya kawai bakery a ta yi ana delivery.
A sai ana delivery. Shi social media, kafafen sada zumunta, wuri ne wanda ya tara abubuwa da yawa. Kana samun mutane suna maka DM, "A'a chef, ina son ka, chef kaza, chef kaza"? Ana samu?
Da yawa. Da yawa.
Masha Allah. Ya kake yi da su?
Mostly gaskiya bana replying.
Mutum ya maka DM ya ce yana son ka, sai kai banza da shi?
No, Irin ba ana so na kamar yanzu akwai matan da za su turo hoton su. Irin wannan kawai su turo hoton su da bai yi proper ba, so gaskiya bana replying.
Eh, ana tura maka hoton tsaraici kake so?
No, ba tsaraici ba, amma dai kawai anyhow hoto.
Eh, wanda bai dace dai ka tura wa mutum ba.
Yawa, bai dace ba kawai ka tura ma mutum da baka sani ba. To gaskiya bana replying wannan, amma gaskiya inda dai kawai mutum randomly ya ce yana so na ko na haɗu da shi a waje.
"Chef, da Allah ina son aure ka."
Yawa, irin wannan kawai zan yi smiling, tunda ki sani ina video suna in ce my future wife tana son kaza kaza kaza, sai na zan ce a future wife za ta ci kariya, sai mai da abun wasa. But ina
Akwai future wife ɗin ne?
Tukunna.
A'a, ba mu gane babu ba.
Babu tukunna.
To me yasa kake video kake cewa kuma gashi na mutane suna kawo maka hari, ka ba su dama mana?
Zuwa ni gaskiya ba na son in yi courtship.
Kawai in ka ga yarinya ka aure ta?
In na shirya yin auren, ko da courtship din shi no be long, courtship din kada ya zama dogo, kada ya zama dogo ana soyayya kafin aure. So lokacin da na san na shirya zan auren, zan nemi a yi sharp, kamar irin Disamba ka lima February an yi aure, an yi ba wani Eh, ba wani bata lokaci.
In dai ka shirya aure. Wata 2? Za ka iya gaya mun ƙalubale, babban kalubalen da yake cikin sana'ar girki?
Idan kamar wata na mun kaya da yawa, idan bai kare ba, kuma shi kisan donut idan ba ci shi ranan ba yana losing laushin shi da kyan shi.
Ko an saka a microwave baya tashi irin biredi?
Inda za ka iya yi kai tsira, amma dai don saboda inda muka tsara business ɗin, ba ma son wani abu ma wani ya ce ya samu abin da ba fresh ba. Gaskiya har dai ya kai 6 ba a siyar ba, ko kuma za mu muna bari har 10, ko da mun samu order cikin dare sai dai a rabar, ba za a taɓa bari ya kwana a siyar ba. So kin ga kuma wannan duk asara ne. To shine gaskiya challenge nake, kalubalen da nake face a cikin business na pastry. Shi kuma Talboro sabon business ne, ina ƙoƙarin in gane ya business nake, but gaskiya komai so far is going well. Kisan shi seafood akwai wahala, yana da tsada kuma. To shi ina ji shi challenge ɗin Talboro dan tsadar shi ne, dan tun da muka buɗe shi ba mu so mu cika kuɗi haka a kan shi ba, amma dole ne don saboda
Nawa ne kwano ɗaya?
Na shinkafa?
Ba shinkafan ba, shi wannan wanda ake saka mishi komai da komai da suke cikin ruwan da kuma masara.
su masara da Komai. 25,000 ne, ba tsada.
Abubuwan da suke cikin sun kai kamar kwara nawa?
Akwai masara, akwai dankali, akwai kwai.
To yanzu menene dankali shi ba a cikin ruwa yake ba, kwai baya cikin ruwa, masara baya cikin ruwa.
Ai combination ɗin kwai da dankali da wannan roman kayan ruwan ya haɗu.
Ah.
Ya haɗu sosai. Anya ba shi zan ci a kawo miki ba?
Ba na
Ba shi zan ci a kawo miki ba.
Ba na shiri da kayan ruwa.
Oh, haba.
Ban cika shiri da su sosai ba.
Oh.
Muna tsaka tsakiya ne tsakanina da su.
Eh, wato kin ga wannan ma yana cikin da muke facing.
Matsalolin da fuskanta, ba kowa ke ci ba.
Akwai mutane da yawa da suke samun da ba sa so dan allergy. Amma kuma akwai babban market ma shi gaskiya.
Ai na ga mutane suna so, yan gayu na ci sosai.
Akwai babban market ma shi, so in kai focusing wannan zaka samu abin da kake nema.
Zaka samu wannan. To yanzu mama tana cikin farin ciki? Tana jin daɗin wannan abin da kake yi?
Tana ciki. Kafin ma ni in fara cewa ina girki, mama ta riga ta gaya ma kowa. Like
Ai ɗana yana girki.
Ita ce babban She is, gaskiya.
Biggest supporter ka. Masha Allah.
Duk duniyan nan. Babban addu'a na in reaching certain point din ni ma wata da zan maida mata abubuwan da ta min, cause mun rasa, na rasa babana tun ina 6. So na ga inda ta yi sama da ƙasa, inda ta yi, muka yi makaranta mai kyau, muka je, duk da ni dai ban gama ba, amma dai mun je makaranta mai kyau. Mun zauna gidaje masu kyau a can ɗin, mun hau abu komai dai ba wanda wani zai nuna mana.
Ƙasashe masu kyau kuma. Ka tabbata ka ji daɗin rayuwanka duk da mahaifinka baya nan.
Gaskiya. Gaskiya. Kuma ta yi tana ana yanzu ana shekara ina ji 21 kenan, kuma still tana yi.
Rasuwansa.
Tana yi. So ni babban buri na ni ma wata na in samu in faranta mata.
Ka faranta mata. Masha Allah. Masha Allah.
Da zama kawai tana kwance ana mata duk abin da take son, Allah ya yarda.
Insha Allah. Kana mata abinci?
Ina mata.
Me wani abinci ta fi so?
dai Tuwon shinkafa.
Iyayenmu dai suna son miyan kuka da tuwon shinkafa.
Yawwa, na sa kaza a cikin kuka ta faffashe a jiki, kin ga ta ci ta dumama. Amma yanzu na mata wani biryani, wani kaza, za ta ce ita ba ta cin kazan agric, ita ba ta kaza. Akwai kawai dai so goma ka riƙe local ɗin ka mata zoɓo da tuwon da za ta Tana son zoɓo.
Tana son zoɓo ma. Kuma ka iya zoɓo?
Na iya.
Yanzu ka kawo mana zoɓon kenan mu gwada mu ji ko daɗi.
Kawo, ku yi haƙuri, zan kawo.
A'a, yanzu ya za a yi mu tabbatar cewa ka iya zoɓo?
Ku yi haƙuri.
Yaya za mu tabbatar ka iya zoɓo, Malam Abubakar?
Za a kawo muku.
Ka gani, sai in gayyaci chef, sai ku zo ku kawo in tabbatar cewa kun iya ba.
Ni musamman zan tabbata, zan sa a kawo miki delivery.
Zoɓon nan in san cewa ka iya zoɓo.
Yes, sa a kawo miki.
To shikenan.
Kar ki samu matsala.
To shikenan. Gashi kai ka zaɓi girki kuma har Allah ya saka maka albarka a ciki. Yanzu idan akwai wani yaro ɗan shekara 11 da yake kallon wannan shirin, wanda shi ma a ransa girkin ne yake so ya yi, wani shawara za ka ba shi?
Inda dai yana da passion ɗin ya yi, ko ma ya ne, ko ya skill ɗin yake, ko daga ɗakin shi ne zai ɓoye ya kai camping gas, inda dai a nan ne zai iya wannan abun ya yi.
To masu kallon mu, kun dai ji daga Chef My Slush Life. Sunan kenan ko?
Yes.
Amma sunan shi Malam Abubakar Kolo.
Yeah.
Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.